Da zai zo ya gabatar da nasiha a gare mu da ita amarya kanta da yanninmu da ƙanninmu. Abinda za su karantar da mu, Ubangiji Allah ka ba mu ikon aiki da shi, kuma ya ba su lada, ya samu na a cikin mizani. Inda kuskure ya abku, Allah ya san tuntuɓin halshe na, iya fahimtar maluman mu kenan. Ubangiji Allah ka shafe zuka kurakurai a cikin zukatanmu da harsunanmu. Yanzu za mu gabatar da malami na gaba wanda zai buɗe karatun Alkur'ani mai girma, shine Malam Murtala Umar Yusuf. Malam Murtala Umar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تواخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Filori Garba Alkanci, hafizahullah. Malam Filori Garba Alkanci ba sai an faɗi kowane ne ba. Fawo ƙausa bariha, in ka haɗu da wanda ya fi ka iya feƙe alƙalami, sai ka ban mai kayansa. A karamakallahu ba.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضيه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي. أقر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya tara mu a katafarin wannan masallaci na tunawa da babban malaminmu na sunna, Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, a nan Sokoto, ba don komai ba sai don gabatar da walima ga ɗaya daga cikin ƙannenmu da ta samu gagaruman ni'ima, ta samu gamdakatar na aure a daidai wannan lokacin da samari suka ƙara tsada, a daidai lokacin da mazaje na aure suka ƙara wuya, a daidai su o'o masu zazzare ido ana nan ana ta zazzare ido. To Allah shi kawo kasuwa mai albarka. Ya ke amarya Safiya, muna miki addu'a Allah ya ƙara ma rayuwarki albarka. Mahaifinku Allah Maɗaukakin Sarki ya lulluɓe kabarin shi da rahama. Mu ma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Yadda ya mutu wurin kare addinin Allah, Allah ka sa mu ma mu mutu wurin kare addinin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ke amarya Safiya, akwai addu'a da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a karanta ma amare da angwaye. Ba za mu miki wannan ruwa ba. Wannan addu'a ita ce: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a wannan auren, Allah ya amintar da su, ya zaunar da su lafiya, Allah ya wanzar da ƙauna da soyayya tsakaninta da mai gidanta, Allah ya wanzar da I love you ratata ratata da I love you kwashala kwashala da I love you dindindin har aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki muke roƙo, wayanda ba su samu da wannan dama ba, Allah ka azurta su da mazaje nagari. Allah ya haɗa kowa da nagari, Allah ya haɗa mata da nagari, ya haɗa maza da mata nagari. Allah ka shiryar da al'ummar mu, ka ƙara amintar da mu. Ya ke amarya, ki sani a wannan matakin da kike, ke girma, ke ƙara samun wata daraja. Don haka ki sani yanzu darajar ki ba daidai take da ƙawayen amarya ba, wayannan masu zazzare ido, ana tafiya bisa hanya ana kwas ana kwas. To yanzu ki gaya musu ba matakin ku guda ba, yanzu ke riga ke samu wata daraja da fifiko a kansu. Don haka yanzu ke wuce matakinsu, su bi a hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka. Don haka ya ke amarya, shawara ta farko da zan baki shine ki ji tsoron Allah a zamantakewar ki da mai gida. Al'amari idan aka samu tsoron Allah a ciki, to za a samu aƙiba mai kyawu. Amma duk lamarin da babu Allah a ciki, babu kiyaye dokokin Allah a ciki, to wannan al'amarin ba zai yi ƙarko ba, kuma ko ana ganin an ci nasara, ba za a samu nasarar ba, domin babu tsoron Allah a ciki. Don haka ya ke amarya, ki zama mai tsoron Allah a zamantakewar ki da mai gida. Duk wanda ya kasance mai tsoron Allah, to idan jarabawa ko tsanani ya same shi, idan dai yana da tsoron Allah, to Allah zai mai mafita, kamar yadda Allah ya ce: wa man yattaqillaha yaj'al lahu
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
ويرزقه من حيث ومن يتوكل على
ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa man yattaqillah, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, Allah ya ce yaj'al lahu makhrajan, to Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya mishi mafita ga duk halin da ya shiga. Allah ka sanya mu zama masu tsoron Allah na gaskiya. Allah ka yi muna mafita a duk halin da muka samu kanmu. Allah ya ce to duk wanda ya kasance yana da tsoron Allah, to Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zai mishi mafita. Sannan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, Allah zai azurta shi ta inda baya tsammani baya zato, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi ta nan. Allah ka azurta mu da halalinmu. Don haka ya ke amarya, zamantakewa na aure tana daɗi ne idan aka samu tsoron Allah. Mutanen duniya gaba ɗayansu, wanda ya fi kowa daraja a wurin Allah shine wanda ya fi kowa tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum.
Mafi daraja, mafi girma, mafi matsayi a wurin Allah daga cikinku shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wanda duk ya fi tsoron Allah, to ya fi wanda bai kai tsoron Allah shi ba. Allah ka samu zama masu tsoron Allah. Abu na gaba, ya ke amarya, wanda zai taimaka miki aurenki ya zauna, ki zauna da mai gidanki lafiya, shine a samu al-ihtiramu zawj, a samu girmama mai gida. Wallahi tallahi, duk matar da ba ta girmama mai gidanta, to yana da wahala ta ji daɗin zamantakewarta da mai gidanta. Don haka ya ke amarya, yana da kyau ki girmama mai gidanki, ki kambama shi, ki mutunta shi, ki ɗauke shi da girma fiye da kowa a rayuwa. A halin yanzu dukkan nauyinki ya koma a kansa gaba ɗaya. A halin da ake ciki a halin yanzu, da an ɗaura aure a gobe ƙarfe 12 a unguwar Rogo, in Allah ya kai mu, to daga wannan lokacin da cinki da shanki da suturarki da addininki da lafiyarki da komi naki ya koma ƙarƙashin mai gidanki. Wannan ba komi ba ne, haka Allah ya tsara. Don haka idan kina son ki zauna da mai gidanki lafiya, to ya zamana kina girmama shi. Kai ya zamana ki zama irin, ba sai na faɗi suna ba, wayanda ba sa ganin girman mazajensu, mijinsu bai da daraja, ya dawo cikin gida yana sallama amma ta ƙyale shi, ya ƙwanƙwasa ta hita batun shi, ya kira ta ta ƙi karɓawa, ya ce ta yi ta ƙi, ya ce ta bari ta ƙi bari. To ina batun girmamawa a ciki? Ke ga babu girmamawa a ciki. Don haka ya ke amarya, idan kina son ki samu lada, ki haɗu da Allah lami lafiya, to yana da kyau ki sani sai ke samu al-ihtiramu zawj, ya zamana kina girmama mai gidanki, kina mutunta mai gidanki. Daga cikin girmama mai gida, wajibi ne ki girmama iyayensa, ki girmama 'yan uwansa, ki girmama sana'arsa, ki girmama 'ya'yansa, ki girmama duk abin da mai gidanki yake girmamawa. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske mai gidanki ya ji lallai yana ƙaunarki kuma yana fatan ya kasance tare da ke har iya ƙarshen rayuwarsa. Don haka ya ke amarya, wallahi tallahi, aure yana da matuƙar muhimmanci, amma daga cikin matsalolin da suke kawo matsala shine ya zama na mace ba ta girmama mai gida. Wajibi ne gare ki ki girmama mai gidanki. Allah ka ba da ikon aikatawa. Abu na gaba da yake sa aure ya samu albarka, a zauna lafiya, shine ashukuru ala ihsani zawj. Ya zamana mace tana yawan godiya bisa kyautatawar da mai gidanta yake mata. Idan mai gidanki yana kyautata miki, to ki rinka gode masa, ki rinka yaba masa, ki rinka yi mai fatan alkhairi. Idan ya kawo kaɗan, ki ansa, ki gode, ki mai addu'a: "Wani, yadda kake ƙoƙari da mu, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya azurta 'ya'yanka da miji na gari irinka." Zai ji daɗi kuma zai ji lallai ke mutunta shi. Amma da zaran mai gida idan ya kawo ba a godewa, idan ya kawo ba a yabawa, idan ya kawo ba a farin ciki, ba a murna, to daga ƙarshe sai ya bar kawowa. Abubuwan da yake kawowa ba kya yabawa, sai ya zamana gaba ɗaya ya ƙwaƙwale kuɗinsa ya ɓoye, ya zamana kullum da ke magana ya ce babu. Kuma matsalar ke kika jawo, domin idan ya kawo kaɗan ba kya yabawa. Ƙa'ida ce, ɗan adam yana son mai kyautata masa. Jubbilatil qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Duk wanda kake kyautata ma zai ji yana ƙaunar ka, zai ji yana son ka, zai ji yana tausayin ka. Me zai sa haka? Shine idan lokacin da duk mai gida ya kyautata miki, to ki gode masa. Allah ka ba mu ikon godiya bisa ni'imomin da kake mana. Don haka ya ke amarya, ya zamana kina godiya akan kyautatawar mai gidanki. Allah ka ba da ikon aikatawa. Abu na gaba shine sai ke yi haƙuri da zamantakewa da mai gida. Dama shi zamantakewa na aure ba a samun nasara a cikinsa sai an yi haƙuri. Rayuwa ba ta samun nasara ga kowane irin ci gaba sai idan an yi haƙuri. Don haka ya ke amarya, ki zama mai haƙuri tare da mai gidanki. Ki zama mai haƙuri, domin zo mu zauna, zo mu saɓa. Duk duniya babu namijin da bai ɓata ma matarsa rai. Duk duniya babu matar da ba ta ɓata ma mijinta rai. Haƙuri ake yi, haƙuri ake yi a zauna lafiya. Iyayenmu ga su nan, da za a tambaye su za su ce lalle wannan magana gaskiya ne. Haƙuri shine daɗin zaman rayuwar gaba ɗayanta. Don haka ya ke amarya, Ki yi haƙuri da mai gidanki a duk lokacin da wata matsala ta faru. Babu makawa za ki yi ta mamaki, ana cewa ki yi ta hankuri, ki yi ta hankuri. Wallahi sai ke nemo 'yan uwa da iyaye su ƙara baki wannan haƙuri. Domin zamantakewa ta aure yau da gobe dole ne yanzu abubuwan da ba su bayyana ba duk za su bayyana. Halin na haƙiƙa zai bayyana. Don haka sai an yi haƙuri sannan ake samun nasara. Abu na gaba, ya ke amarya, yana da kyau ki kula da al'i'tina'u bi ta'amiz zawj. Kula da abincin mai gida yana da matuƙar muhimmanci, is very vital. Yana da matuƙar muhimmanci ya zamana a kula da abincin mai gida. Kar ki bari a rinƙa yi miki wasa da abincin mai gida. Mai gida ya je ya kawo abinci, ya kawo cefane, maimakon ki tsaya a yi abinci sai ki ban ma ƙawayen amarya. Wataƙila hasada ma ta kai ke aure ba ta yi ba, wataƙila ma baƙin ciki ta kai don mi kin riga ta aure, sai ta cika gishiri. Wata kuma ta samu baking powder ta cika, wata kanwa za ta samuwa ta sa, saboda ɗaya a kawo miki matsala. Sai ka ga malam an yau ga ango ya kawo abokansa, ana murna ya yi amarya, za a zo cin abincin amarya, sai a kawo miya. Ita miyar ga ba dahwahwa ba, ba ɗanya ba, mi sunanta? Ƙasari. Don haka ya ke amarya, a samu al'i'tina'u bi ta'amiz zawj, lura da abincin mai gida. Ki kula da abincin mai gidanki, abu ne mai muhimmanci. Ga magugguka nan iri daban-daban wayanda ni ban ma san sunansu duka ba, amma kun fi mu sani. Ga sunan da yawa da yawa, ba sai na zano ba. Amma wai a ce ai miya ba ta yi daɗi ba, ina labari yake? Don haka ya ke amarya, a kula da al'i'tina'u bi ta'amiz zawj, lura da abincin mai gida. Don haka a kula, abincin amarya idan yana da daɗi to mijinta ƙara son ta yake yi. Amma da zaran abincinki wallahi bai da daɗi, wallahi hitarin mijinki za ki fara yi. Mace idan ta iya abinci, yana daga cikin abun makamin da ake mallaki miji da shi, ya zama na mace ta iya abinci. Amma da zaran ke zauna baki iya komi ba sai miyar kaɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai yanzu ta kai mata wasu daga ciki ba abun da suka iya in ba dahuwar Indomie ba. Indomie abinci ce? Don haka ya ke amarya, a kula da abincin mai gida. A wa mai gida abincin da sai ya manci hullarsa, a wa mai gida abincin da sai ya mance da inda zai tafi saboda daɗin santi. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon aikatawa. Abu na gaba, ya ke amarya, shine a samu almada. Ki rinka zuguguta mai gidanki, ki rinka zuguguta shi, ki kambama shi, ki aza shi bisa sikeli. Idan ya yi wanka kika shafa mai mai, eh haka ne, ki shafa mai mai. Idan ya yi kwalliya ya kalli miro, kai, ki ɗaya ɗaga kai ki girgiza, ya ce, "Amarya, lafiya?" Ta ce, "Wallahi ni dai duk Najeriya ban ga wanda ya hi ka kyawu ba." Sai ya done kai ce, "Ke dai gare tsaura." Don Allah ya ji daɗi ko bai ji daɗi ba? Ya ji daɗi. Duk da ya san dai abin da an ka faɗi dai ba gaskiya ba ne ko, amma dai ya san dai ya dai ji daɗi. Ki zuguguta shi, ki ce, "Kai, wallahi ni dai na gode ma Allah da ya haɗa ni da kai. Duk ni wallahi in ma ba da kai ba na ganin ban ga unhwanin rayuwata ba." Don Allah zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Aji kan mallam, ko ba haka ba? Don haka ki zuguguta mai gida, ki kambama shi, ki aza shi sama. Wallahi ni kan, ni wallahi duk duniya ban ganin kowa in ba kai ba. Ni in ma ni gane ka gaba ɗaya duniyar ma, duk mutanen da a cikin duniyar ma ni ganin nika kamar ma ba cikakkun mutane na ba in kana gabana. Sai ce, "Ke gane ki dai, ke cika zolaya ta." Ya dai ji daɗi, ko ba haka ba ne? Don haka idan mai gida ana zuguguta shi, ana kambama shi, to lahiya lau ne. Don haka amarya a kula da wannan. Abu na gaba, a samu alkalimatul hub, a samu kalmomi na ƙauna da soyayya. Ke hi ni iya su amarya. A samu su "I love you" ratata ratata ɗin nan, da su "I love you" din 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 ɗin nan, a samu a yi ta rabka ma mai gida. To amma yanzu matsalar shine za a yi ta "I love you, I love you" kafin a yi aure. Amma da an yi aure, "I love you" sai an yi wata 3 ba a sake cewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka ya ke amarya, a samu kalimatul hub, kalmomi na ƙauna da soyayya da tausayi, wayanda za su taimakawa mijinki ya tabbatar da lallai cewa kina son sa. To wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon aikatawa. Abu na gaba shine ki zama kina wasa da mai gidanki. Idan kina iya goya shi, goya abinki. In In bai iya, in baki iya goya shi, shi shi goya ki. Lahiya launa halak malak. Wai sai wata ta tsaya, wallahi ni dai kunya nika ji. To tsaya, kina nan wata kunya za ta gani ita waje, da waje za ta gani ita babu kunya. Billahi lazi da sama za ta sabo shi ta yau cikin gida. Akwai wanda aka ba mu labari, yana da mata kuma yana da hali gwargwado, ma'aikacin banki ne, yana da wadata. Kun san da yanayin ma'aikacin banki yake, ko da yaushe bai da lokaci. Amma ta tashi ta ɗan yi mai abin da ya kamata, ta ɗan kikkimtsa, kullum sai ya riga ta tashi. Kullum haka nan bisa hanya ya sayan abinci ya karya. Can ya gaji sai ya ta auro wata wadda ba yaren su guda ba, sai ya ɗan ya canza. Sai ya zama na wagga da ya auro yana dawowa da gida, da ya shigo gida sai ta sheko da gudu, ta ci kwalliya, ta ci ado, ta haɗe, ta ta ta. Yana shigowa sai ta rungume abinta, ta yi mai kusan guda 150, ta tsotse shi da sama har ƙasa. Yana cire tufafi ta wanke, yana aji takalma ta goge, motarsa ta wanke. Sai taku goganya ta fara tahowa, to da Allah wanci tsaya mu dan sasanta, don na ga kina don Allah me ya jawo mata? Wallahi mafi yawa, ban ce duka ba, wani dalilin da zai sa ya ƙara aure saboda matsalar ta cikin gidan. Bai iya rabuwa da ita saboda an kai ɗiya bakwai, bai iya lura da su, kuma yanzu in ka kawo ta kana da ɗiya kan akwai matsala. Don haka haka nan za a yi ta hankuri da ita, amma dai magani bari yawa kai ne mahita, sai ya je ya ƙaro ta biyu. Don haka ya ke amarya, yana da kyau ki kula ƙwarai da gaske, ki nuna ma mai gidanki so da ƙauna na hitar arziki. Idan mai gidanki ya dawo, ki rungumi abinki, ki kai shi cikin ɗaki ki aje, ki cire masa tufafi, ki ba shi ruwa ya kurɓa, ki kai shi ban ɗaki ki watsa masa ruwa, ki mai wanka, ki shafa mai basilin, ki shafa mai turare, ki saka mai tufafi, ki duk abin da kika yi lada za ki samu. Amma wai wata na nan, wallahi ni kunya nika ji. Tsaya, kunya za ki gani ko za ki ga sakamakon ganin jin kunya. Don haka ya ke amarya, mai gidanki halak malak, duk abin da kika yi a gidan shi lada za ki samu. Idan kika tashi kika yi miƙa, kika ce alhamdulillahi lada, kika zauna bisa kujera lada, kika yi shara lada, wanke wanke lada, abinci lada, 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 lada. Amma yanzu kowace wai ga ta nan dai, ni dai wallahi son nika in mallaki mijina, amma ga ta nan kazan kazan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka ya ke amarya, abu na gaba shine a kula da tsafta. Kakki zama kucaka, ga ta nan yadda ka san tsohuwar agwagwa da buje, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ko ina ɗai ta kai. Wai wata ɗaliba ga Ramadan ta turo tambaya ga mallaminmu, don Allah mallam ayi wa'azi, mijina wallahi wata ne 3 ba ya tare da ni. Na kawo dalili saboda yana sauraron wa'azin ka mallam, don Allah a jama maza kunne. Mallam ya hau yayi wa'azi, yayi wa'azi. Wa'anne maza na masu cin amanan matarsu, masu son su jefa matarsu cikin halaka. Mallam ya hau bakinsa. Bayan kwana 2 sai ga takarda ta sake dawa, wallahi mallam ya jiya amma har yanzu ni dai ban ga canji ba. Mallam ya sake. Bayan kwana 2 aka ƙara turo wata, to wallahi mallam ya jiya amma har yanzu bai canza ba. Sai mallam ya ce to yanzu muna kira gare ki, ki turo muna lamba ta sai mu kira shi. Sai ta rubuta lamba ta aka kira shi. Mallam yana kira ne sai ya ɗauka. Kai wani irin azzalumin miji kake? Ya za ka bar matarka tsawon wata 3 son haka ka jefa ta cikin sabon Allah? Ya ce to mallam amma dai ya kamata ni ma a saurare ni a jiya ko? Ya ce to mi za ka faɗa faɗi in jiya? Ya ce wallahi mallam ina son matata, kuma wallahi ba komi yasa ni ƙaurace mata ba. Ya ce wallahi mallam ƙaza mata. Ya ce na rince ma da Allah mallam in ni tunkar ɗakin ta wani sumbu da hamami hamami da makaki makakin ɗoi na gaji. Don Allah mi ya unhani wa mata? Don Allah akwai mai son ƙazami? Akwai mai son ƙazama? Mi aka yi da ƙazama? Allah ka tsare mu da ƙazamta. Don haka ya ke amarya, in akwai ruwa a unguwarku, son aka yi amarya ta rinka wanka sau 21 kullum. A surka da ruwan zafi, ban ce da sanyi ba. Ai wauta ce ga mace ta rinka mu'amala da ruwan sanyi, wauta ce babba. Ku tambaye mata iyaye sun sani.
Wauta ce babba ga mace ta rinka mu'amala da ruwan sanyi. Masu ganewa sun gane ai. Don haka yana da kyau, ya ke amarya, a kula da tsafta. In akwai ruwa a unguwarku, ki wanka sau 21 kullum. In babu ruwa, sai ki rinka yi sau 7. Saboda ita amarya son aka yi ta zama moɗa. Kullum babu abin da ake so a ji kamshi ga jikin mace. Babu abin da ake so a ga mace kullum a ganta tsaf tsaf, tas, wanke. Amma ka ga wata mallan ga ta nan, ga gashin hamata, ga na ƙasa, ga na sama, ga warin hamata, ga na katattaru, ga na zane, ga na tamurugu, ga na albasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Don haka ya ke amarya, a kula da tsafta, tsaftar muhalli, tsaftar banɗaki, tsaftar kicin, tsaftar kayan abinci, tsaftar sutura, tsaftar muhalli da ko'ina. A ga gidanki tsaf. Allah ka raba mu da ƙazama, kuma Allah ya raba mata da ƙazamin miji. Don haka ya ke amarya, a kula da tsafta. Abu na gaba, ya ke amarya, ki yawaita wa mai gidanki addu'a. Ki yawaita addu'a ga mai gidanki. Ya zamana kina mai addu'a a bayyane da ɓoye. Idan zai fita, ki rako shi, ki mai addu'a: "Wani, Allah ya tsare min kai, Allah ya azurta ka da halal, Allah ya kare min kai, Allah ya dawo min da kai lafiya." Ki yawaita mai addu'a. Wannan zai ji lalle yana tare da masoyiyarsa, makaunaciyarsa, kuma zai ji daɗin mu'amala da ke. Abu na gaba, ya ke amarya, yana da kyau ki kula da kakki zama mai ƙaiƙan ƙafafu. Kai ya zama na kullum ke bisa hanya yake, kakki hita sai da izinin mai gida. To akwai mata masu ƙaiƙan ƙafafu, sai ka ce agwagwa da buje, kullum bisa hanya take, sati 3 kullum buki taka zuwa. Don haka ya ke amarya, ki zauna a cikin gida. Kai ya zama na baki da aiki sai bin hanya, kullum ke ga kinan bisa titi. Don haka yana da kyau, ya ke amarya, idan za ki fita, ki nemi izinin mai gida. Abu na gaba, ya ke amarya, yana da kyau ki kula da dukiyar mai gida. Ya sha wahala wurin gina miki gida, ya sha wahala wurin ƙawata shi, ya sha wahala wurin kammala shi. Don haka bai kamata ki bari a yi wasa da dukiyarsa ba, bai kamata ki bari a yi mai ɓanna ga dukiya ba. Don haka wajibi ne gare ki, ya ke amarya, ki kula da dukiyar mai gida. Abu na gaba, ya ke amarya, ki iya magana da mai gida. Ba haka kawai za ki towa kina magana da mai gida gace gace ba. Amma idan ki ga mai ɗan atamfa ko mai agwalima, ki kashe murya. Amma mai gidanki shi, ki kama mai magana da kasan wani ƙato maji ƙarhi, to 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 to, baka ganni ba hala. Wai akwai wanda in ya shigo gida ya sallama, "Shin wance baki ji na ya sallama?" "To to to, haɗe ka haka son in yi." La haula wala quwwata illa billah. A'a, mai gida ana son a yi mai magana. Kun dai gane ai ko? Don haka ya ke amarya, a kula, a san irin maganar da za a wa mai gida. Abu na gaba, ya ke amarya, sirrin mai gida. Akwai wani sirri cikin sirri, ba a yadda kowa ya sani ba duk duniya. Amarya, kwantar da hankalinki. Sahiya na wayewa, tun yau za a fara yi mata huɗuba. Wai akwai wasu ƙawayen amarya masu tsabagin shegin kwaɗan tsiya. Kun san ana kai amarya da kaza ko? Wai kazar da za a kawo ma amarya ta ɗan rage wahalar buki, ta ɗan yi abin ga, wai sai ka ji suna mata huɗuba: "Billahi allazi la ilaha illa huwa, in ki canye muna kaza, wallahi so guda za muna gidanki, ba mu ƙarawa." Don Allah kar su zo, su yi zaman su. Saboda tsabagen kwaɗai na ƙawayen amarya, sai ka ga tun da sahe an kama hanya, ana tahiya ana shegantaka, ana tahiya ana rangwada. Ana zuwa, abin da za a fara yi, sai a fara lalaba kan amarya. "Amarya, shin wai jiya da daddare me faru?" "Ina ruwanki da abin da ya faru, munafuka Allah?" Ko gaji ana, "Shin wai mai gidanki A na ko B? Allah ya sa Z na, ina ruwanki?" Amarya, sirrin mai gida ba a yadda kowa ya sani ba. Duk abin da ke tsakaninki da mai gida ba a yadda kowa ya sani ba. Don haka ya ke amarya, ki kula da wannan. Allah muke roƙo ya sanya albarka a wannan auren. Allah ya amintar da ku, Allah ya azurta ku da zuri'a tayyiba, Allah ya zaunar da ku lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akan zamantakewa da mu'amala da yadda za ta zamna a gidan miji da shawarwarin da ya basuwa. To abin da za mu ce, Ubangiji Allah ka sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ba a yi kwalliya ɗaya ba babu kuɗin sabulu. To Ubangiji Allah ka sa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Muna dakon zuwa malami na gaba, kuma da yake lokaci ya tafi, do Allah ma wasu surutu su dan saurara. Zan ɗan yi ta'aliki game da abin da malam ya faɗi. Malam ya taɓa abubuwa da dama ya gaya muna, ba mu da sauran wani cewa a'a ba mu sani ba, ba mu da lokaci. To an yankan hujja da mu gaba ɗaya. Ibadan nan ita ce sallah. Yau da za a aza sallar la'asar ɗin da muka yi muka zo wajen wannan walima, kila wani ko zero bai samu, ko dai zero da aka cewa zero, in ka ci zero makaranta Allah ya sauwaƙa, to ko shi baka samu. To ya kamata Ubangiji yake cewa bai halicce aljannu da mutane ba sai don mi? Sai don mu bautata mishi. To bautan nan ya za mu yi ta? Yadda ranmu ya bamu, yadda zuciyarmu ta bamu za mu bautata mu Ubangiji, haka za mu bautata mishi? A'a, an yankan hujja da ni, an yankan hujja da mallan, an yankan hujja da kai, an yankan hujja da ke. Abin da ya rage kawai, Ubangiji yana jiran mu ya yi mana hisabi akan abin da ya zo mu akan shi. Saboda mun zo ba kasuwa ce muka ci mu koma ba, ya izo mu na saboda mu yi mi? Saboda mu bautata mishi. Shi na aka ce abu na farko wanda za a fara wa bawa hisabi akan shi shine mi? Shine sallah. In sallan nan ta yi kyawu, dukkan abubuwa sun yi kyawu, dukkan abubuwa waɗanda ka yi sun yi kyawu. Amma in sallan nan ba ta yi kyawu ba, to wallahi an babbaya da ƙura. Da an binciki fayil ɗinka, abinda aka fara ɗauko fayil ɗinka, hisabin da za a fara ma lokacin da aka caga ƙasa aka samu, abu na farko abinda Ubangiji, abinda za a fara tambaya mala'iku, abinda za su fara tambayar mu ita ce mice ce? Sallah. In sallan nan ta yi kyawu, aka ce ka tsira, ka samu babban rabo. In sallan nan ba ta yi kyawu ba, wala iyazu billah. Aka ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, idan ta ɓace dukkan jiki ya ɓace. Wace ce, micece cikin jiki? Ita ce mi? Zuciya. Idan zuciya ta gyaru, ita ce ummul khaba'is ɗin abubuwan da ke faruwa. Yau da zuciya ta canza, duk komi yana ga mi? Yana ga zuciya. Starin gaba ɗaya yana da zuciya. To da zuciya ta lalace, komi ya lalace. To da babu sallah mai kyawu, aka bincika sallah baka yi ta da kyawu ba, baka gabatar da ibada babba, ita ce sallah babba ibada mai kyawu ba, to wallahi duk abubuwa harkar ka sun lalace. Kai kayi tahowa minana zomo duniya. To ya kamata ‘yan uwana ɗaliban ilimi, kowa ya tsaya ya kyautata tashi mi, ya kyautata ibadar shi. Akwai wata hikaya da aka hikaito a cikin wani littafi, wata kissa mai ban tsoro, mai ban tashin hankali, a cikin wani littafi da aka ce ma Alkaba'ir. Wannan hikaya ɗin ake cewa akwai wata mata wadda ta rasu, aka yi mata sutura, aka yi mata wanka, aka kai ta a kabarinta. Sai ya zan ɗaya daga cikin 'yan uwanta sai ya ce ya mance wani abin shi ya faɗi, kuma yana tsammanin kila abin nan ya faɗa a cikin kabarinta. Sai aka je ya fara tonon kabri, ya fara tonon kabri na wannan uwar tashi. Yana tonon kabrin wannan uwar tashi, sai ga kabri na ci da wuta. Sai ya dawo gida yake tambayan mamansu, "Mama mi, do Allah wai mi wance ke yi?" Sai ta ce, "Me aka yi?" Sai ta ce, sai ce, "Do Allah mi take yi?" Sai ta ce, "Me aka yi?" Ce, "Wallahi keji keji wayata na je wurin business ta sai ta faɗi, ban ahamo ba, sai da aka zo hanna na tsuna yami. To na je wurin in toni wannan kabri in ɗauko wannan waya, sai na ga kabrin na ci da wuta."
Don Allah me take yi? Sai ta ce, to ni dai wallahi ban san wani abu da take aikatawa ba illa walakantar da sallah. Akan walakantar da sallah da take yi shi yasa kabarinta yake ci da wuta. Ba sallah abba ta yi gaba ɗaya ba, ha, tana yin sallah ɗin, amma me ya ja? Saboda tana walakantar da ita. Sallah da kanta za ta yi magana ranar kiyama, ta ce Allah duk mai walakantar da ni Allah ka walakantar da shi, Allah duk mai mutunta ni Allah ka mutunta shi. Za ka ga wani yana sallah. Shi yasa wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu babban ɓarawo kamar mai sata sallah cikin sallah. Ba ana sallah aka aje hansa ya ɗoke ba, ba ana sallah ya samu wani hannu cikin aljihu ba, a'a. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya mutum ke sata sallah cikin sallah tai? Sai ce ai in ya zo ga ruku'i bai ruku'i cikakke, in ya zo sujuda bai sujuda cikakka, da ya sallame shikenan ya miƙa ya tashi, ko yana assalamu alaikum yana hello, wallahi sallah muka yi ai kaza. Ya ce to wannan shine ke sata sallah cikin sallah. A zaman da za mu yi a cikin kabari, mai walakantar da sallah zai haɗu da musibbu iri-iri a cikin kabari kannan a tunkari tsayin kiyama. Wata hikaya da aka haikanto aka cewa mai walakantar da sallah, da mutanen duniya sun taru sun yi addu'a kowa ya ce amin, shi ba da shi ba, shi ba da shi ba, saboda yana walakantar da sallah. Mai walakantar da sallah lokacin mutuwa ta yi zai mutu da ƙishirwa. Da ya shanye gulaben duniya wallahi ƙishirwan nan ba za ta ɗebe ba lokacin da ya zo Azra'ilu ya zo ɗiban rayuwar shi. Mai walakantar da sallah zai haɗu a zaman da za a yi cikin kabari kafin a yi wata tafiya da ake ce masirwal barzahi, wadda kowa sai ya yi. Zai haɗu da wani kwamarcin maciji. Kun san lebara in ya kai lebara yana ɗaukar kaya bisa kai, za ka ga wata kora bisa kan shi ko? To za a haɗa shi da wani kwamarcin maciji wanda zai zauna da shi da sadda an ka sa shi cikin kabari har a busa ƙaho a tashi kiyama. Wannan macijin yana tare da shi. Wannan macijin Ubangiji ya talicce shi saboda ɗai ya zauna da mai walakantar da sallah. Wannan macijin idanun shi da wuta an ka talice su. Wannan macijin akai fashi tsawon tafiya yini guda ce, kowace akaifa cikin akaifun shi tsawon tafiya yini guda ce. Zai bugi ma'abuci wanda zai zamna da shi a cikin kabri har a tsaye da kiyama. Duk sadda ya bugi wanda ke wasa da sallah zai nuce ƙasa tsawon tafiyar shekara 70. A koma talittar da shi ya koma bugu ne, haka zai kama bashi azaba huduwan wa ashiyan, swahiya da mareci. A daidai wannan lokacin sai ya ce, don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min, ka sassabta min. Sai ce, ina Ubangiji ya umarce ni in zauna da kai, za mu zama cikin kabari har tsayin kiyama. Sai ce, wai me yasa haka min haka? Shi yanzu bawan na magana tsakanin shi da wa da macijin da yake zama da shi. Sai ce, wai me yasa hake min haka? Me yasa haka wahaltar da ni? Hace, ai Ubangiji na ya umarce ni in buge ka saboda kana walakantar da sallah azhar baka yinta sai la'asar. Ya koma cewa, wa an adribuka, an ce in buge ka saboda kana walakantar da sallar magariba sai isha'i. Ya ce an ce in koma bugunka. Ya ce saboda mi? Ya ce Saboda kana wasa da sallar subahin sai rana ta yi mi ta hito. To yanzu mu dibi ibadunmu, babu wata babbar ibada da muke wa Ubangiji wadda ta huce sallah biyar ga yini, ko ita sai mun ga dama. Wani ya gwammaci akan ₦50 ya rasa jam'in sallah, ya yi ta cikin lokaci. Yanzu ga babbar sallah mai tsada, ita ce sallar subahin. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa, na yi nufin in sa a gina babban katon rami cikin garin Madina, in sa a hasa mai manya-manyan itatuwa kamar gidan burodi, an hasa itace cikin gunsukin gidan biredi, a ci a ɗoke abu a jewa, ai za ka tausaya mishi. Yace na yi nufin in sa a yi haka nan, in kira Bilal ya kiran sallah, ni ko in yawata cikin garin Madina, duk wanda bai fita sallar jam'i ba a yi mi a jefa shi a cikin wannan wutat. Manzo Allah ba nuhin shi haka nan ba, tsawata suwa na yake zuwa gare mu. To yau sai mu auna ya ibadan mu take da Ubangiji, ya tarin mu take da Ubangiji. Nan kowa ya san tarin shi da Ubangiji. Don haka jarabawoyin da ke samun mu a cikin wannan ƙasa tamu, wallahi daga tsokano Ubangiji na mun ka tsokano shi ko ya taɓo mu. Saboda mi? Babu wanda ya kai Allah hankuri, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ya kai Allah hankuri. Akwai mai cewa Allah uku na, akwai duk sahiya da ta sahiya ta waye babu wani abin da yake in ba bacin Ubangiji ba, wani babu abin da ya kai in ba shirka da Ubangiji ba, wani babu abin da ya kai in ba magana banza yaka jewa Allah ba. Amma Allah sarkin hankuri, ya waye gari ya baka ci, ya baka sha, ya baka mala'ikun da za su tsare ka, in sheri ya taho ya kare ka, kuma alhali kana cutuwar Ubangiji. Wallahi wannan iska da muke shaƙa, da an ce a bashi sagaga ya bi ta hancinka, za ka halaka. To ya kamata kowane mu ya gyara tare ne da Allah, ya gyara tare ne da Ubangiji. Abin da yake yi wanda bai da kyau, ya tuba zuwa ga Ubangiji, ya tuba zuwa ga Allah, ya tashi. Yanzu lokaci na mai tsada, lokacin sanyi, sallar subahin tana da tsada, dare yana da tsada, dare yana da tsawo. Ka tashi da daddare raka'a biyu, Ubangiji yana sabkowa saman duniya, yana ina mai neman buƙata in bashi, ina wanda an ka zalunta in cuce shi, ina mace mai naƙuda ta roƙe ni in taimaka mata ga naƙudarta ta haɗa lahiya lau, ina wanda ya jarabawa, ina wanda a cikin matsuwa, yana ina yake, ina yake. Mun ƙara jawo bargo, mun ƙara tattakewa. To haka za mu koma zuwa ga Allah, haka rayuwarmu za ta ƙare. Menene mun kawa Ubangiji? Wani aiki ne muke bugun gaba da shi wanda mun kawa Ubangiji? Da yake lokaci yayi, nan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka yi kuskure, Allah ka san tuntuɓin harshe na muka yi, Ubangiji Allah ka yafe muna. Wannan ɓoye Allah da Allah ya kai wani mataki, Ubangiji Allah mai biɗai ya kai wannan matakin, Ubangiji Allah shi gwada mishi. Wanda ya kai wannan mataki, Ubangiji Allah ka bashi ikon riƙewa, ya sa aljanna ita ce makomanmu. Ubangiji Allah ka agaje mu, ka rufa mana asiri. Abubuwan da malam ya faɗa ma wannan ɓoye Allah, Allah ka bata ikon aiki da shi. Inda kurakure suke, Ubangiji Allah ka yafe muna. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.